Haka duk duniya ba wanda sai eh ni na so abu haka, saboda misali ne wanda in ka ce eh to kai ku za ka shiga cikin bala'i, babu wanda zai so Allah ya mishi haka. Allah ce kazalika yubayyinu Allah, to kamar haka Allah yake bayyanawa lakum a gare ku ala ayati ayoyi la'allakum tatafakkarun, wataƙila za ku ɗora tunani. To mu je mana.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا.
Na allazina amanu, Allah ce ya ku masu imani, an fi ku ciyar min ɗayyibatin daga abinci da daɗa. Idan ka tashi badawa to ba da abinci mai daɗi, saboda ne ƙa'ida ai shi ne lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Idan kana son aljanna to sai ka ba da abin da kake so. Shi yasa aka ce ummina Aisha duk abin da za ta ba da sai ta ɗauko ɗan turare-turare mai ƙamshi ta shafa abin kan nan ta miƙa ma. Ka amshi abin ka je yana ƙamshi. Ma ka sabata abin da kuka tsorota. Wannan ma aka rajina lakum min al-arabi, sannan da dukkan abin da kuka fitar daga ban ƙasa. Da wannan aya mafi yawa malaman tafsiri suka ce duk abin da aka noma a duniya iya da zakka. Babu wani abu wanda ka noma a duniya wanda za a ce kaza ba shi zakka. Suka ce domin siyakin zancen wannan aya yadda yake, Allah ya kirayi masu imani ya ce su ciyar da abu da daɗa. Sai ce ma ka sabutun abin da kuka tsururta, wamin ma aka rajina, sai ce da abin nan da kuka fitar lakum a gare ku, wamin ma aka rajina lakum min al-arabi, da abin nan da muka fitar muku daga ban ƙasa. Sai suka ce kenan duk abin da aka fitar daga ban ƙasa iya da zakka. Dan kasa akwai abubuwan da waɗansu daga cikin malamai sun yi maganganu akan ba su zakka, musamman abin da ya fi shahara a littattafai kamar gushiya. Kamar gushiya mafi yawa fuqaha waɗansu suna cewa ita gushiya babu zakka a cikinta, saboda ita gushiya da suka zo suka yi nazari suka ce bayan ma manzo Allah ya ƙaura da wajen shekara 700 aka samu ƙwayar gushiya. Suka ce kenan hukuncin zakka bai shahi ta ba, tunda abu ce wadda ta tsiro daga baya. Saboda haka suke ta mata full Sudan, wai waken Sudan. Haka malaman fiqh suke ce mata full Sudan, waken Sudan. Suka ce ba ta da zakka ta bishiya. To amma mafi yawa in aka koma ɓangaren malaman tafsiri ba za su sallama musu ba, tunda su za su kalla ai abin da Allah ya ce duk abin da ya fito a ban ƙasa. Babu maganar sabo, babu maganar tsoho. In ma menene duk abin da ya fito a ban ƙasa Allah ta kawai a fitar mai zakka. Har ma riɗi ba? Wai shi eh?
Yana da mushkila.
Wai shi jahilai ta suke zakkar riɗi a 10 a ba da 9 a ɗauki ɗaya.
Aka gani ya ce su
Eh? To aka da riɗi ba da ba riɗi.
A'a to.
Kawai sai ya kafin masu zakka abu nan masu wannan. Ke? Yau ai na ga ko kuɗin noma baka bai da ba. Ka noma bahu 10, kai kuma ka kashe wajen jika 50 a noman. Anya tiya ɗai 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 ɗai. So